سطرت بمداد حبري والقلم فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. فتجاوبت عيناي مع قلمي فسال الدمع دم مما جرى لك أمة التوحيد سيدة الأمم. عاثت بأرضك ثلة جعلوا الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله أجمعين، محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine darasinmu na 18 a jerin darussan da muke gabatarwa ƙarƙashin wannan shiri mai taken sanin makama don kyautata makoma. Shirin da muke gabatar da darussa da suke bayyana mana girman falala da girman ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ta musulunci, da kuma bayanin wato hasarar da duniya ta shiga ciki ko ta samu kanta a ciki dalilin sangarcewar musulmi da susucewar musulmi da gushewar musulmi daga mataki na jagorancin duniya. Cewa al'umma ta ɗan adam da duniya baki ɗaya ba za su sami sa'ida ba sai ta hanyar musulunci. Duniya ba za ta samu adalci da zaman lafiya ba sai lokacin da musulmi na kirki na ƙwarai, musulmi da suka amsa sunansu, suke jagoranci ma duniya. Ci gaba da wannan darasi, yau za mu ci gaba da gabatar da bayani dangane da rayuwar addini da zamantakewar al'umma da rayuwa da ta shafi wato ɗabi'u da halaye na mu'amala a ɗaiɗaikun al'umma. Mun yi shimfiɗa a wancan darasi na 17 irin yadda wato ainihin misali Indiya take cikin kwamacala, da kuma irin ababen al'ajabi da ban mamaki waɗanda suka shallake hankali a Indiya. Mun kawo fuskoki daban-daban don wato fito da wannan bayani a bayyane sosai. Yau za mu kama wato daidai gabar inda za malam zai gabatar mana da bayani akan rayuwar addini da rayuwar zamantakewar al'umma da kuma ɗabi'u na mu'amala kamar yadda wato suka kasance a Indiya kafin zuwan musulunci, kai har ma zuwa yanzu ɗin nan halin da ake ciki. Malam ya ce, Allah ya masa rahama, ammal Hind, amma kaga ƙasar Indiya, faqad ittafaqat kalimatul mu'allifin fi tarihiha ala anna ahatta adwariha diyanatan wa khuluqan wa ijtima'an ذلك العهد الذي يبتدع من مستهل القرن السادس الميلادي. Yace kaga India, malaman tarihi da marubuta sun yi ittifaƙi, kalmar su ta zo ɗaya akan cewa lokaci ko zamani da ƙasar Indiya ta fi shiga cikin ƙololuwar lalacewa, rayuwa ta addini ta zama ƙololuwar kwamacala, rayuwa ta ɗabi'un nagarta suka kai ƙololuwar rushewa da taɓarɓarewa, Wato shine farko-farkon ƙarni na shida na miladiya. Wato kamar yadda muka yi bani a wani darasinmu da i gabata, su ne shekaru tsakanin 501 zuwa 599 na shekarun miladiya, su ne Gregory AD kenan. To tun wato a lokaci na farko-farkon wannan ƙarni, kuma in ba a manta ba mun sha faɗa cewa a cikin wannan ƙarni na shida na miladiya aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar 570 ko 571, kamar yadda yake zuwa a bambance-bambancen wato ruwaya. To wannan ƙarni, farko-farkon wannan ƙarni, a daidai wannan lokaci ƙasar Indiya ta samu kanta cikin ƙololuwar lalacewa a rayuwa da addini ta ko ta wace fuska. Qad sahamatul Hindu jaratiha wa shaqaiqatiha fi tadhuril khulqi wal ijtima'i. Ƙasar Indiya ta sha gaban maƙotanta, ta sha gaban 'yan uwanta na ƙasashe wajen lalacewa da taɓarɓarewar ɗabi'u na tarbiyya ko ɗabi'u na nagarta. Allazi shamula al-kurratal ardiyya fi hadhihi al-huqba min az-zaman. Wannan lalacewa da taɓarɓarewar rayuwar addini da ɗabi'un nagarta, wannan lalacewa ita ce ta mamaye kusan gaba ɗayan duniya a wannan lokaci na kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhat nasiban ghayra manqusin min hadha zalam. Indiya ta samu rabo mai girma na yankin wannan lalacewa da taɓarɓarewar rayuwa ta addini da tarbiyya. Wannan duhu na kafirci da duhu na jahiliya da duhu na wato ainihin misali zalunci, Indiya ta fi ko'ina samun rabo mai girma, ta fi ko'ina samun kaso mai girma na wannan duhu, duhun kafirci da duhun jahilci da duhun zalunci. Indiya ta fi ko'ina a faɗin duniyan nan. Wamtazat anha fi zawahir wa khilal yumkinu talkhisiha aw yumkinu an nulakhisaha fi thalathin. Indiya ta yi fice, ta sha gaban yawancin al'ummai a dukkan wato fuskoki da nau'o'i na wato addini da aƙida da kuma wato zalunci a zamantakewar al'umma da kuma iyakar taɓarɓarewa da lalacewa a rayuwa ta ɗabi'a ta mu'amala tsakanin mutum da mutum. Don haka wannan lalacewa da taɓarɓarewa, malam ya ce za a iya gabatar da su a dunkule cikin fuskoki guda uku. Fuska ta farko, kasratul ma'abudat wal ilaha wal aliha kasratan fahishatan, yawan yawaituwar abubuwan bauta da abubuwan da aka ɗauka iyayen giji, yawaituwarsu a Indiya yawan da ya wuce misali, yawan da ya shallake hankali kamar yadda za mu gani nan gaba. Na biyu, ashahawatul jinsiya aljamiha, wato tsananin rayuwa ta fajirci dangane da abin da ya shafi sha'awar, wato sha'awa ta saduwa tsakanin ɗa namiji da ɗa mace. To yaɗuwar wannan taɓarɓarewar, wato ko kuma ka ce sha'awa ta fitar hankali, sha'awa ta dabbanci, wadda za mu gani hatta gumakansu za mu ga suna yin su ne a surori na tsiraici da kuma surori daban-daban na yanayin wato ainihin misali jima'i. Allah ya sauke. Na uku, at-tafawutu tabaqi wal mujhif wal imtiyazul ijtima'i al-ja'ir, wato Fuska ta uku ta lalacewa ko kuma ta wato mamayewar da duhun zalunci da duhun kafirci da duhun wato fajirci suka yi ma ƙasar Indiya. Fuska ta uku shine fuskar attafawutul tabakai, wato bambancin aji tsakanin al'umma, bambancin aji tsakanin al'umma, ƙabilu-ƙabilu, jinsuna-jinsuna, aji-aji suke, kowa da ajinsa. In Allah ya yi ka kai ɗan ajin bayi ne, kana can ƙasa, ba yadda za a yi ka fita daga wannan aji ka shiga ajin manya, ajin mutanen da ake ganin su kamar wato high class, ajin zaɓaɓɓun mutane. Har ma malamai na sociology suna cewa duk duniya, duk duniya, duk al'umman duniya, babu al'ummar da take wato da aji-aji irin Indiya, babu. Kuma in mutum ya bincika zai ga haka ne, a rayuwa ce ta aji-aji. Kuma wannan ɗabi'a ce ta dukkan al'ummar da ta rasa musulunci. Kamar yadda in muka zo wannan gabar za mu kawo ayoyi na Alƙur'ani mai girma waɗanda al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, za ka ga wato Allah ya ce ƙalal mala'ul ladhina stakbaru min qaumihi, al'ummar Annabi Hudu, al'ummar Annabi Saleh, duk al'ummai har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga inda Allah tabaraka ta'ala yana cewa wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka kori wato mutanen da suka yi imani da Allah, suke ambatan Allah, suna neman yardan Allah, kada ka kore su. Ma'ana waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu akasarinsu talakawa ne, kamar yadda mutanen Annabi suka ce masa wa ma naraka tabaka illa allazina araziluna badiyar ra'ayi, ai waɗanda suke binka makaskantanmu ne, walakantattunmu. To wannan ɗabi'a ce ta duk wata al'umma da ta rasa musulunci. Duk al'ummar da musulunci bai mamaye rayuwarta, al'ummar da musulunci bai yi tasiri a rayuwarta ba, sai ka ga akwai wannan aji-aji ɗin. Kuma ko al'umma ce ta musulmi, in ita ma ta saki layin karantarwar musulunci na cewa kullukum min Adam wa Adam min turabin la fadra li arabiyyin ala ajami, babu bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba ike Balarabe ba, dukkan ku ƴaƴan Annabi Adam ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Cewa babu wani fifiko tsakanin ɗan adam da ɗan adam, duk gaba ɗayan ku daga mutum ɗaya kuke, daga mace ɗaya kuke, babu bambanci tsakanin ƙabila da ƙabila ko jinsi da jinsi, dukkaninku min Adam. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah kawai. To in dai al'umma ta rasa wannan shiriya ta Alƙur'ani mai girma, sai ka ga al'umman nan ta yi wato ta zama ana rayuwa aji aji. Kamar yadda wato ainihin misali za mu gani ko yanzu a nan ƙasarmu, za ka ga rayuwa ta zama aji-aji. Za ka ga asibitocin talakawa daban, asibitocin waɗansu mutane daban, makarantun 'ya'yan talakawa daban, makarantun waɗansu mutane daban. Komai za ka ga wato misali daban-daban. Aure irin na talakawa daban, aure irin na mutane na ƙasaita daban. Duk al'ummar da ta rasa jagoranci wato na musulunci sai ta fada cikin wannan. To al'umma ta Indiya, kamar yadda in muka zo za mu gani, babu al'ummar da take kashi-kashi, aji-aji, wato ainihin misali kamar al'ummar Indiya. Don haka za mu ɗauki waɗannan abubuwa guda uku da malam ya yi bayanin su. Wato na farko, yawaituwan abubuwan bauta da gumaka a Indiya. Na biyu, muguwar lalacewa da muguwar taɓarɓarewa ta rayuwar wato alaƙa ta jinsi. Sannan kuma abu na uku, Wato mummunar karkasa mutane cikin aji-aji, wato ajin manya da ajin tsarkakakku da ajin wato nobles, mutane waɗanda suke zaɓaɓɓun mutane, da kuma wato aji-aji na bayi. Za mu ga yadda wato a Indiya har kuma zuwa yanzu ɗin nan akwai waɗanda suke wato su a bautarsu ɗin ma, matansu a bautarsu ɗin ma, kuma a ajin da aka ajiye su, an ajiye su ne a aji na kawai su bayi ne na karuwanci, bayi ne na karuwanci, wato suna karuwanci a matsayin bauta, kuma suna imanin cewa wato wannan karuwancin bauta ce ga waɗansu gumakansu. To don haka wato muka yi bayani cewa kwamacala a duniya, babu inda kwamacala ta yi wato nisa, babu inda kwamacala ta yi zurfi irin wato ƙasar Indiya. Don haka malam ya ce gaba ta farko, alwathaniyatul mutatarrifa, wathaniya, bautar halittun Allah da bautar gumaka, almutatarrifa, wacce ta wuce gona da iri, wacce ta shallake hankali. Qad balagatil wathaniyatu awjuhan fil qarni sadis. Wathaniya wato bautar gunki da bautar halittun Allah ta kai ƙololuwa, kuma ta kai fuskoki daban-daban, yanayi daban-daban a ƙarni na shida na miladiya, ta yadda waƙad asbahat fi hadha al-qarn 330 miliyon. Abubuwan da ake mabauta a India a wannan ƙarni za su iya kaiwa miliyan 330, domin hatta waɗansu ƙwari, kai duk wani abin da fa a Indiya ya baiwa mutum sha'awa zai iya zamowa abin bauta. Za mu gani. Wa qad hasbaha kullu shay'in ra'i'in wa kullu shay'in jazzabin wa kullu murfaqin min marafiqil hayati ilahan yu'bad. Sai da aka wayi gari kullu shay'in ra'i, duk wani abu mai ɗaukar hankali, wa kullu shay'in jazzab, duk wani abu mai jan hankali, wa kullu murfaqin min marafiqil hayati, duk wani abu da wato ainihin misali ake ɗofanuwa da shi ko wato ake rayuwa da shi zai iya kasancewa abin bauta. Wa hakaza jawazatil asnamu wat tamathilu wal alihatu wal ilahat alhasar. Ta haka ne ababen bauta, gumaka da wato sauran ababen bauta da wato iyayen giji maza da iyayen giji mata, shine gods and goddesses, iya gumaka maza da gumaka mata sun wuce ƙirge a India. Wa arabbat alal'ad, sun wuce a ƙididdige su, a ƙirga su. Faminha ashkhasun tarihiyya, cikin irin abubuwan da ake mabauta a India hadda ashkhasun tarihiyya, waɗansu gwaraza na tarihi, waɗansu sadaukai na tarihi, wato sadaukan ƙasan, gwarazan ƙasan wanda suka yi suna a tarihi, suka yi fice a tarihi, to su ma suna juyewa su zama abin bauta. Wato ma'ana ana tun abin ya zan ana girmama su ne kawai girmamawa, to har kuma wato a koma ana bauta musu. Ni na ga wannan wato ziyarar da na kai akan dalili na wato halartar taron ƙarawa juna ilimi ko conference a ƙasar India. Mun je wata makaranta wacce wato ainihin misali aka sa mata sunan Wani mutum da shi da matarsa, ko aka sa masa ma makarantar sunar matar wannan mutumin, wanda kuma wato ainihin misali bayan an kai mu wannan makaranta an nuna mana irin tsare-tsaren karatu a wannan makaranta da wato tsare-tsaren ilmantarwa da tanade-tanaden karatu a wannan makaranta, sai kuma aka ba mu tarihin wato ita matar da aka sa sunan makarantar da kuma mijinta. Kasancewar masu wa'annan ba wai wasu wanda suka daɗe da gushewa ba ne, dududu da matar da mijin ba su wuce shekara 30, 20 zuwa 30 ba da mutuwa, saboda wai sun kasance mutane ne masu taimako lokacin da yake da rai. Shi mutumin wato mutum ne mai dukiya, mai kuɗi, ya ba da taimako akan harkokin ilimi da waye da sauransu. Don haka da aka gina wannan makaranta sai aka sa ma wannan makaranta sunan matarsa. Sai kuma wato ainihin misali bayan an nuna mana tanaje-tanajen karatu da ɗakunan karatu, libraries da laboratories, ɗakunan bincike da ajujuwa, an kai mu ma mun zauna da malaman makarantar, mun yi mitin, mun tattauna. Sai kuma aka ce bari a kai mu wato ainihin misali wajen da aka yi hoton shi wannan mutum da matarsa. Don haka aka kai mu muka je muka ga wato ainihin misali malam an yi gunkinsu shi da ita a tsaye, yadda aka suranta gunkin kai ka ce za su yi maka magana. To kaga ire-iren wannan kuma wato malam irin wannan su Mahatma Gandhi ɗin nan, in kaga yadda ake gumakansu, to duk su ne suke juyewa. Duk wani wanda izo ifice a tarihi kamar irin su Mahatma Gandhi ɗin nan malam, duk wanda izo ifice a tarihi da matarsa irin su Indira Gandhi nan, to hatta wato ainihin misali 'yan fina-finai ɗin nan, irin wato zakarin fina-finai ɗin nan, kamar taurarin fina-finai irin na da irin su Hema Malini ɗin nan da dai sauransu, da su wane ne wane ne Kafur ɗin nan, duk irin wa'annan malam sai kaga wato a hankali sai su juye, sai su ma su zama abin bauta a India, sai su zama gumaka da sauransu. Shi yasa kwama calar tana da yawa. Allah ya sauke. Don haka babu inda wato ai shaidanu suka yi dandazo a duniya irin Indiya. Shaidanu da aljanu da manya-manyan matsafa na duniya malam, gungun matsafa na duniya, manyan shaidanu na duniya, babu inda suka yi dandazo irin Indiya, saboda babu inda kafirci ya zauna da gindin malam da bautar gunki irin Indiya. Subhanallah, Allah ya sauke. Kaga wato ainihin misali an ce irin waɗanda suke bin matsafa a nan ƙasar tamu, waɗanda ko neman duniyarsu ko neman mulkinsu ifice hankali har suke bibiyar matsafa, an ce yanzu wato ainihin misali yayin da suke ma shine yayin wato zuwa ƙasar Indiya, saboda manya-manyan matsafa na duniya duk gaba ɗaya sun tattara a Indiya. Kamar yadda muke gani, ko mutum ya yi fita a tarihi sai kawai zama abin bauta a Indiya. To don haka malam yake cewa wa faminha ashkhasun tarihiyya, duk wani wanda ya yi fice a tarihi sai a mai da shi abin bauta. Wa abdalun tamathala fihimullahu, da kuma waɗansu mutanen da ake jin sadaukai ne, wanda kamar ariya wasu wai Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiga cikinsu, wato yana incarnating. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Fi uhudin wa hawadithin ma'arufa, wai a waɗansu zamuna na tarihi ko kuma waɗansu abubuwa da suka faru, fitattun abubuwa a tarihi a wannan yanayin, kamar yadda suke riyawa a kafircinsu, wai a irin wannan yanayi Allah yakan shiga jinsin ko jikin waɗansu daga cikin irin waɗannan manya-manyan sadaukai nasu na tarihi. Don haka wayannan abubuwan su ma ko wayannan sadaukan kuma kawai su ma sai su zama ababen bauta. Wa minha Nahar wa minha jibalun tajalla alaiha ba'du alihatuhum, ciki akwai tsaunuka da suke riya wai waɗansu allolinsu, waɗansu iyayen gijinsu, wai sun bayyana akan waɗannan tsaunuka. Wa minha ma'adin, kai har ma'adinai, ka zahab, kamar zinare, wal fidda, da kuma wato azurfa, suna wai tajalla fi ila, wai Ubangiji yana bayyana a cikin irin waɗannan ma'adinai kamar zinare da azurfa. Wa minha naharul kanj, daga ciki akwai kogin alkanj, shine da Turanci ake cewa River Ganges. Duk wai wato misali wai wani abin nan wai kogi ne da yake ɓuɓɓuga daga wato wajen wani ubangijinsu. Wa min hal'alatul harb, kai hadda kayan yaƙi kamar wasu kibau ko wasu mashi, wa alihatul kitaba, wa alatul kitaba, da ababen rubutu, da ababen wa alatut tanasul, kai hadda wato ainihin misali jinsi na mazakutan mutum ko matuncin mace, da waɗansu dabbobi wanda mafi girmansu ita ce saniya, wal ajramul falkiya, da halittun sama kamar taurari, rana da wata da sauransu. Kai komai ya abin nan cikin tatsuniyoyinsu da cikin wato duk labarbarinsu na tarihi, gunki da bautar gunki sun cakuɗa, sun sarƙafu. Za mu dakata a nan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. A darasi na gaba za mu ci gaba akan wannan bayani na yadda addini yake a ƙasar Indiya. Allah ya sa mu dace. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imar musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سطرت بمداد حبري والقلم فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. فتجاوبت عيناي مع قلمي فسال الدمع دم مما جرى لك أمة التوحيد سيدة الأمم. عاثت بأرضك ثلة.
Ocean